Jama'a, assalamu alaikum, sunana Usman Kabara, a biyo ni mu ga duniya. A wannan bidiyon da zan yi, na taɓa yin gajere irinsa, na ce to tunda yau na samu damar yin dogo, bari in yi saboda masu kallon dogayen bidiyoyi na su kalla. A wannan kekunan da suke bayana sunan su bike share, sannan kuma jirage suna ta sauka da tashi, ka a ji hayaniyar su, kar a damu. Ku biyo ni mu ga duniya goto. A wannan kekunan da suke bayana su ne zan yi magana a kansu, domin kuwa kekuna ne na haya, kuma na taɓa yin gajeren bidiyo a kansu. Idan yanzu kake cin karo da wannan tasha, to a danna subscribing ɗinta domin ne a ci gaba da ganin duniya.
Kamar yadda na ce, na taɓa yin gajeren bidiyo akan wannan kekuna ko waɗannan kekuna na bike share. Sannan wannan bidiyon ba ɗaukar nauyin aka ba, dan dai ilmantar da mutanen mu ne hikimomi na kasuwanci. Wannan ɗan yalan rubutun ko kuma ruwan ɗorawan nan da aka rubutu a kan shi, to ya nuna cewa awa ɗaya ko kuma a ce single trip, wato ka ɗauka daga unguwa A zuwa B, to za ka biya $1 ne, ko mun nisanta ko mun gajartarta. Haka kuma idan keken zai yi awa 24 a hannunka, to za ka biya ko za ki biya $8. Saboda haka wani irin arha ne wannan, domin kuwa kar ku manta, idan Uber za ku ɗauka ku tafi wata unguwa, to aƙalla tafiyan mil 5, to ina tabbatar muku sai ka an caje ka $10 zuwa 15. To amma idan ka ɗau wannan keke, za ka yi na awa 24, yini guda fa cir kenan za ka yi a awa 8 kana yawo da wannan keke, sannan kuma ka motsa jikinka, ka ga gari. Dalili shine ana sauƙaƙa wa mutane ne saboda su samu damar zirga-zirga duk ta yanda suka ga dama, ko a mota ko a keke ko a ƙafa. Sannan hanyar da keke ke bi, ga wani can sun wuce, za ku ga cewa mutane za su iya bi a ƙafa ta gefe gefe ta tafiyar su, keken zai iya bi don mota ba za ta hau wannan wurin ba. Wannan kekunan suna daidai tashar jirgin sama ko sauka da tashin jiragen sama ne ta Ronald Reagan Airport da ke Washington DC, wadda kuma tana gefen unguwar Arlington ne a jihar Virginia. Sannan in ka ɗauka daga unguwar A sai ka je ka ajiye a unguwar B, komin nisanta komin gajartar ta, ba sai ka dawo da keken nan inda ka cire shi ba. Domin in muka ci gaba da tafiya a cikin wannan bidiyon, za ku ga cewa akwai wata unguwar daban a cikin Arlington wanda in ka ɗauka daga nan, zan nuna muku, za ka iya zuwa can ka ajiye. In kuma daga can ka ɗauko ka zo nan, to za ka iya ajiyewa, ƙila harkokinka sun ƙare a nan ne, sai ka ajiye keke. Sannan mutane za su ce, to shin wannan keken ana samun a ce ya za a gane ina ya tafi ina ya dawo, wani ma zai sace shi, kamar yadda na san ƙila wani yana tunani. To wannan kekunan suna biye da abunsu ta na'urar kwamfuta, wato akwai GPS. Wannan kuma sola ne a saman na'urar da za ka iya biyan kuɗi, ko kuma ka zauna ka ce bari ka biya kuɗinka ka ciri wannan ƙafar keken kai tafiyar ka da shi. To suna nan suna kallon abunsu da GPS kenan, duk inda kekunan su yake sun sani. In ma barin shi kai a wani wuri, to za su bi su ɗauko abunsu. Sannan abin da yake faɗa shine dubban ɗaruruwan 'yan yawon shaƙatawa ke zuwa birnin Washington DC duk shekara, domin akwai museum museum, wato wuraren gidajen tarihi sun fi 20 ko 30 a cikin ƙwaryar birnin Washington kawai. Maimakon a ce za ka kashe ƙila $100 ko 200 kai ta zirga-zirgar wa'annan museum ɗin, sai kawai ku ɗau keke kai da familin ka ko da matarka ko da 'ya'yanka, sai ku yi ta zagaye, ku je ku ga nan ku ga can. Ƙila ka taho daga Washington ka shiga Arlington, ka je Arlington Cemetery, makabartan da ake binne 'yan mazan jiya in sun mutu da sauransu, ko ka je Pentagon ka kalli hukumar tsaro ta Amurka. Duk dai abin da za ka yi ya isa kai zagaye, kuma akwai hanyar ku. Kamar yanzu wannan bawan Allah yanda ya cizgi keken nan daga nan wurin Washington ɗin ta kuran Reagan Airport, to zai iya tafiya wannan unguwar da yanzu na duro da hoton, to ba can ba ne, nan cikin Arlington ne. Akwai wani a wurin shaƙatawa Roosevelt Park da yake wurin, wanda za ku zo sai ka iya ajiye keken a wurin. Shi ma za ku ga akwai na'ura a wurin, akwai kekunan a wurin. In daga nan ka ɗauka shi kenan. In kuma unguwar da ka ɗauka ƙila kusa ma da gidanku ne, benenku yana kusa da wurin ko gidanku, sai ka zo ka ajiye, ka lallaɓa ka shiga gida abinka. In kuma a can unguwar za ka gama harkokinka, sai ka bar shi can, ƙila da mota kake so ka dawo a mota. Sannan duka akwai wurin parking ɗin motoci da nan da can. Za ku ga na nunnuna muku wasu motoci a ajiye a park, an yi parking ɗinsu ko a ma'ajiya. To duk an yi ne saboda dai a sauƙaƙa mutane, kuma ka ajiye ka harkokin, ƙila gari ya yi go-slow, sai ka ajiye kai abinka. Sannan kamfanin nan na bike share ba na gwamnati ba ne, kamfani ne na 'yan kasuwa masu zaman kansu. Akwai ire-iren waɗannan kamfanonin sun fi a irga a gaba ɗaya ƙasar Amurka da ƙasashen ma Turawa gaba ɗaya. Saboda haka ina 'yan kasuwa, ku zo ga fasalan kasuwanci.
Da fatan an ƙaru da wannan bidiyon da na yi. A biyo ni mu ga duniya, mu ci gaba da kwaikwaya abubuwan da ya kamata mu kwaikwaya na gari da na kasuwanci.
Duk wanda ya san yana ƙaruwa ko suka san suna ƙaruwa da bidiyoyi na, to a taimake ni a dinga subscribing, ba kallo kawai ba, domin in kai subscribing ko banka ba za a cira ba. Ni kuma na ƙaru, ku biyo ni mu ga duniya. Sunana Usman Kabara.